Da ya ji shi wajen sahabban manzon Allah. Hadisin yana Sahihul Bukhari, shi kuma al-Imam Bukhari ya kawo hadisin a babu tazwijin Nabi Khadija wa fadliha radiyallahu anha. Falalan Khadija sunan babin kenan. Shine hadisi na 3769. Shi ma al-Imam Muslim ya kawo hadisin a falalan Khadija Ummul mu'minin radiyallahu ta'ala anha. Hadisi na 2431. Ya ce, ata Jibrilu annabiya, mala'ika Jibrilu ya zo ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Mala'ika Jibrilu ya zo ga annabi sallallahu alaihi wasallam, kana wa huwa bi Hira, a lokacin annabi yana kogon Hira, wanda ya nuna a farkon manzanci kenan, farkon lokacin da Allah ya aiko mala'ika Jibrilu ga manzon Allah sallallahu alaihi, lokacin da Allah ya aiko masa wahayi. To annabi sallallahu alaihi wasallam yana kogon Hira, yana tare da mala'ika Jibrilu. Sai mala'ika Jibrilu ya ce wa annabi, ya Rasulallah, hadhihi Khadija qad atat, ga Khadija ta bar gida, ta bar cikin garin Makka, ta ɗauko abinci tana zuwa za ta kawo maka. In ji mala'ika Jibril yake ba mu annabi labari a kogon Hira. Hazihi Khadija qad atat ma'aha ina'un fihi idamun aw ta'amun aw sharabun. Ga matarka Khadija ta ɗauko kwano, cikinsa akwai abinci ko abin sha, tana zuwa za ta kawo maka. Fa'iza hiya atatka, idan ta iso, in ji mala'ika Jibrilu, faƙara alaiha salama min rabbiha wa minni. Idan ta iso ka gaya mata Allah yana mata sallama, ni ma ina mata sallama. Wa bashirha bi baitin fil janna, ka mata albishir kuma an riga an mata wani bene a cikin aljanna. Shi wannan benen min qasabillah sakhaba fihi wala nasaba. Benen da aka ma Khadija wato na lu'ulu'u ne, ginin na lu'ulu'u ne. Mala'ika Jibril ya ce masa wannan bene na Khadija wurin babu hayaniya, ba kamar duniya ba ce, sannan babu wahala, idan mutum ya shiga wannan guri ya huta. Hadisin muttafaqun alai. Saboda haka yasa sai malamai suka ce to yanzu idan ita Aisha mala'ika Jibril ya mata sallama, to Khadija kuma waye mata sallama? Allah da kansa ya aiko sallama ga Khadija, kuma shi kansa mala'ika Jibril da ya gane shi Allah ya aiko sallama ga mace, wannan babbar mata ce. Sai mala'ika Jibril ya ce to da nima ka gaya mata ga sallamar Allah kuma ga nawa. Amma ita Aisha ta samu sallamar mala'ika Jibrilu, ba a ce ta samu sallamar Allah ba. To shine sai masana hadisi masu sharhi suke cewa wannan kai tsaye ya nuna Khadija tana gaba da Aisha. Allah ya ƙara musu yarda. Wannan hadisin ya zo a Sahih Bukhari, Sahihu Muslim, Sunan Nasa'i, ya zo ta riwayar Abu Huraira da Anas bin Malik. Mala'ika Jibril ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, inna Allah yuqri'u Khadijata salama, Allah yana karanta sallamarsa ga Khadija, wato fa akbirha, ka ba ta labari. Riwaya ta Anas kenan, ba hadisin Abu Huraira ba. To lokacin da Khadija ta iso inda annabi sallallahu alaihi wasallam yake, sai manzon Allah ya ce mata, Allah Tabaraka wa ta'ala yana karanta miki sallama, mala'ika Jibrilu shi ma yana miki sallama. Sai Khadija ta ce, inna Allah huwa salamu wa ala Jibril salamu wa alaika ya Rasulallahi salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato wanda ya gwada maka Khadija masaniya ce. Sai ta ce, ai Allahn shi ne assalamu. Kaga ba za a ce ina masa sallama ba ko? Ta ce Allahn shi kansa shi ne assalamu. To amma ina mai da sallama ga Jibrilu, kuma kai ma ya Rasulallahi ina mai da sallama gare ka wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda Aisha ta faɗa, sai zama Khadija ita ma ta faɗa. Yana Sahihul Bukhari, Kitabul Manaqib, babu tazwijin Nabi sallallahu alaihi wasallam Khadija wa fadlaha, Wanda hadisin haƙiƙa, wato sallamar da Allah ya aiko ga Khadija, ya samu riwayar sahabbai kamar Abu Huraira, kamar Anas, kamar Aisha ita kanta ta ba da labarin darajar Khadija a wajen Allah. Sannan akwai Abdullah bin Abi Aufa, in ka dubi Fathul Bari, wato sharhin Sahihul Bukhari, mujallar na 7, shafi na 133. To hakika wannan shi ke nuna cewar wato Khadija ta samu falala sama da kowace mace, saboda wannan daraja wanda ya tabbata a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka dubi sharhin al-Imam al-Qurtubi na Sahihu Muslim, al-Mufhim lima ashkala, mujallal na 6, shafin 332. Hazihi fadilatun azima li Aisha, غير أن ما ذكر من تسليم الله عز وجل على خديجة أعظم. Babu shakka Aisha ta samu daraja a ce mala'ika Jibril ya mata sallama. To amma Khadija ta samu sallamar Allah, li'anna zalika salamun min Allah wa hadha salamun min Jibril. Wancan sallama ce daga Allah, wannan sallama ne daga mala'ika Jibrilu. To kowannen su dai ta samu daraja. Shine ake cewa in ka dubi rayuwar manzon Allah, wato sai ya zama kashi biyu Allah ya kasa tsakanin manyan mata guda biyu. Mace ta farko ita ce Khadija. Gudunmawar da ta ba wa manzon Allah fi janibin ta'asisi, yanda za a kafa musuluncin kansa, shine gudunmawar Khadija. Bayan musuluncin ya kafu, manzon Allah ya yi hijira ya dawo Madina, sai aka samu gudunmawar kuma Aisha. Shi kuma gudunmawar Aisha ta wani gefe, fi na janibin nashiri, ya za a yi a yada addinin. Yanzu kaga hadisan Aisha muke ta karantawa, sai zama ita kuma ta wajen yada musulunci ne. Khadija kuma gudunmawarta wajen kafa musulunci ne, kafa tauhidi. Aisha kuma yada shari'a. Sai zama kowace mace akwai gudunmawar da ta ba ma addinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya kara musu yarda. To wato